Alhamdulillah jama'a. Jama'a, kun ga wa'annan dubun dubatan jama'an da na saka a ƙasan wayana? Wannan zanga-zanga ce wanda aka gudanar da ita a yau ɗin nan a ƙasar Iran, a dukkan manya-manyan garuruwan ƙasar Iran. Jama'a, wannan dubun dubatan jama'an fa ba masu ƙin gwamnatin Iran ba ne, a'a, masu goyon bayan gwamnatin Iran ne. Su ɗin wa'annan goyon bayan gwamnatin suke. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya an samu wasu tsirarin mutane wanda idan ka auna mutanen nan da wa'annan, kamar a cikin mutum 1000 ne a cire mutum ɗaya a cikinsu. Kamar a cikin irin wa'annan mutum 1000 sai a cire balaguri mutum ɗaya a kai shi can wajen. Sai da aka bari, watan Jamhuriyar Musulunci da ta tashi nuna duniya cewa ita ɗin ita ce, sai da aka bari suka fara. Bayan sun fara ɗin, aka ba su dama suka yi duk abin da za su yi. Ashe akwai shirin da aka yi musu. Jama'a, a yau ɗin nan an gudanar da zanga-zangar da ina tunanin cewa an daɗe ba a yi irinta a Jamhuriyar Musulunci ba. Kuma abin da zai baku mamaki, a cikin zanga-zangar har da shugaban ƙasar, har da shugaban ƙasa ya fito na goyon bayan gwamnatin ƙasar. Wa'inda suka ba gwamnati goyon baya akan cewa duk abin da gwamnatin ta yi, ta yi daidai. Duk abin da ta yi, ta yi daidai, kuma suna goyon bayan cewa su kai wa American da dukkan wasu ƙasashe da suke zame musu barazana, musamman a yankin Middle East ɗin nan, su kai musu hare-hare. Kuma suna kira ga cewa mutuwa ga American, kuma mutuwa ga ƙasar mamaya, abin da suke kira kenan, kuma suna goyon bayan gwamnatinsu. To yanzu jama'a, idan ka ɗauki wa'ancan masu zanga-zanga, masu ƙone-ƙonen wanda aka ba su dama, wanda Jamhuriyar Musulunci ba dan ta nuna duniya, wanda duk wani abin da suke yi an riga an sani. An ba su dama ne dan dai a nuna duniya cewa fa ana ba ɗan adam dama ya abin da yake so. Ba a ɗauki hukunci a kansu ba sai da suka fara ƙona masallatai, suka fara ƙona asibituka, sannan aka ɗauki hukunci a kansu. To yau kuma sai aka ce duk waɗanda suke, waɗanda ba ma cewa aka yi ba, duk waɗanda suke so suke goyon bayan gwamnatin an ba su dama su fito, wanda a wancan lokacin fa dakatar da su aka yi. Dakatar da su aka yi a lokacin da a wa'ancan wanda aka ɗauki haye su ɗin, wanda suke so su durƙusa ƙasar, wanda idan masifar ta zo su ma ba barin su za ta yi ba, jahilan cikin daƙiƙan cikin. Sai da wa'annan suka ce a bari idan suka fito su ma su fito, sai aka ce a su dakata. Kowa bayan ɗaya aka ba wa'annan ɗin haƙuri, suna ji a ransu, wanda a wannan lokacin da wa'annan sun fito, wa'ancan sun fito, wallahi wa'annan ɗanye za su cinye su ɗanye, wani ma kai ko shiga cikin suka yi suka take su, wani ma ƙashin shi ma ba za a samu a gurin ba saboda zunzurutun yawa. To amma fa duk duniya bata nuna wannan zanga-zangar ba. Duk duniya, duk wata western media da ka sani a duniyar nan ba su nuna wannan zanga-zanga ba, saboda sun san abin da ba sa so ne. Amma waccan zanga-zangar har da ƙari, har da ƙari, har da AI aka dinga haɗawa da komai da komai, saboda dai a nuna cewa Jamhuriyar Musulunci tana take hakkin ɗan adam. To cikin ikon Allah suna juyawa ne sai Allah yake juya musu. A daidai lokacin da suke ɗaura wasu sharri, kuma sai ga sharrin yana tabbata a kansu. Kar ku manta fa, har yanzu ana zanga-zanga a ƙasar mamaya, har yanzu a American ana zanga-zanga. Amma yau gashi nan sun fito sun ce a cikin tattakin da aka yi zanga-zanga har da shugaban ƙasan. Wannan a iya Tehran kaɗai, banda sauran manya-manyan biranen su, banda sauran manya-manyan biranen su. Wa'annan fa su ne masu goyon bayan gwamnatin ƙasar. Kamar a cikin mutum 1000 ne, ba 100 ba fa, a cikin mutum 1000 ka cire mutum ɗaya a cikin mutum 1000. Amma cikin ikon Allah sai aka ba wa'ancan ɗin dama dan dai a nuna duniya ga halinsu, dan dai kawai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, duk yanda kake tunani ta take kanka, ta wuce da tunaninka. Kai da kanka zaka yi mata sharri, kuma kai da kanka zaka mai da kanka makaryaci. Shi yasa ko baka yi wa Allah ma sai ka so ta. Duk kiyayyarka da ita, wallahi sai ka so ta, saboda idan kace sharrin zaka yi mata ma, ɗanka ne ko kuma yaranka zai ce wallahi baba ƙarya kake, ko kuma malam ƙarya kake yi. Biyayyar ta zama dole ne a yi mata ɗin. Dole ne, dole ne a duniya a yanzu, a yau, Jamhuriyar Musulunci biyayya, ko ba ka yi wa Allah sai ka so ta wallahi, duk kiyayyarka da ita. To yanzu ku fito ku yi bayani, wa'ancan kun ce yan zanga-zanga ne, ta rikici ne, ana zanga-zanga ko ina da ko ina, har an fara kashe mutane. To su kuma wannan din sai ku fito ku ce akan me suke zanga-zanga? Amma da yake munafukai ne, sun ja baki sun shiru. Shi yasa muke gaya muku, wasun su daga cikin su fa Yahudawa ne. Wasu kuma da za ga sun fito suna dan cewa ai gwara Iran din ta yi nasara, ai gara kaza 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 ne. Wallahi babu hanyar sukan ne. Idan sun yi sukan, sun san da cewa ragargaza su zamu iya ragargaza, kuma ragargaza da hujja da shaida kuma da ido, babu yanda za a iya. To shine sai a dinga dan hannunka bai sanda, a ce ai ta saboda ita. Akwai ma wanda da mun gan suna cewa ba ma musulmai ba ne, amma yanzu suna sa su a cikin jerin musulmai. Wallahi akwai malamin da na ga yana da bai ma ɗauke su musulman ba, amma yanzu yana cewa ai idan aka gama da ita, ai ƙasashen musulman mu, ai kaza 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 kaza. Kai, Ubangiji Allah ƙara miki lafiya da arziki da nisan kwana.
Ubangiji Allah, Allah, Allah ya tsare mana wannan ƙasar wanda kullum suke sa makiya su bi ba dan Allah ba, wanda kullum suke sa masoya, wato munafukan musulmi, su bi ta ba dan Allah ba, kuma ka kushe ta a cikin gidan naka, a take maka wuya, a ƙaryatar da kai, kuma ka yabe ta, an san manufarka. Duk inda ka je dai an san da manufarka, an san ka. Su dai kawai Allah kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.